Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta kuma, ta kuma, ta
Amanda! Ya haka?
Case ne na mata.
Ah, babban case ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right mu je. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko dogo da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshin, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo yi kenan, ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzu nan.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Adamawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin na.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Yawa jama'a, ina da tambaya guda ɗaya. Wanda ya amsa mu wannan tambayar zan ba shi ₦10,000 kyauta.
Muna jin ka.
A menene fi komai daɗi a duniya? Ruwa. Ka faɗi.
Ai babu kamar ka kasa ka siyar.
No.
Aure, soyayya.
A'a.
A biya mun maka.
A'a.
Rashin sanin ranar mutuwa.
No.
Zaman lafiya.
Yawa yar gari, kin tanka daidai kuma kin ci 10,000, amma ina so ki mun ƙarin bayani akan zaman lafiya.
Kwarai, zaman lafiya. Domin mu mutanen Birnin Gwari mu muka shaida haka.
Kwarai kuwa.
Domin shekaru 3 da suka wuce ba mu isa ba da a wajen nan ba. Babu batun sai da sayarwa.
Babu batun ziyara ko sada zumunci.
Babu bacci mai daɗi. Kullum muna cikin fargaba.
A kowane lokaci ana iya sace ka ko kuma a shigo har cikin gari a kashe ka.
Duk abin da mutum ya tara yana mishi kallon kuɗin fansa ne.
A sauran yankunan kudancin Kaduna kuma an haifar mana zaman doya da manja.
An ƙaƙaba wariya da ƙin jinin kudanci wanda ya haifar da zaman ɗaɗɗar.
Komai dai ta ɓangaren zaman lafiya ya taɓarɓare.
Yadda ta lalace tsakanin musulmai da kiristoci, hakanan tsakanin Hausawa da Fulani.
Ƙwarai kuwa, saboda gonaki sun zama saura, babu dama a fita a noma su.
Kiwo baya yiwuwa yanzu. Ko da ma an fita kiwon sai kaga an rasa shanun ko kuma makiyaya.
Kasuwanni sun zama rumfuna, babu mutane. Amma daga hawan gwamna Uba Sani sai tattara hankalinsa wajen dawo da zaman lafiya.
Aka shigo da kowa wanda ya kamata, aka shimfiɗa tsari na adalci yadda kowa ya gamsu da shi.
Aka samu sulhu tsakaninmu, aka dawo mana da zumuncinmu da ƙaunar junanmu.
Yanzu a birnin Gwari da kewaye za ka iya zuwa ko'ina, ko da rana ko da dare. A ko'ina a kudancin Kaduna an dawo da wannan zumuncin da kuma ƙaunar juna.
Babu wanda suka fi mu cin moriyar gwamnatin Uba Sani.
Haƙƙun, domin da babu zaman lafiya duk waɗannan abubuwan da muka lissafa to da ba za su samu ba. Amma da taimakon Allah da kuma jajircewar gwamna Uba Sani, sansanin yaƙi ya koma sansanin kasuwanci.
Aminci ya maye gurbin fargaba, noma ya kori yunwa.
A bawan Allah, a wannan tambayar da kai, ni na fi kowa canka. Ya za a yi 10,000 ni ma za a bani ɗan nawa kasan ne a ciki ko kuwa?
Abokina, kwantar da hankalinka, kowa a nan wajen zan ba shi kyautar ₦10,000.
Ga shagon waƙar gwamna Uba Sani, ga Auta Waziri mai waƙar Uba Sani, ga bakon waƙar gwamna Uba Sani. Saurara.
Balaraba, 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 Balaraba.
Kai!
Me?
Ka san me ka aikata kuwa?
Na sani mana. Sakin matata ne, sai me?
Faruk, wai ka rasa tunaninka ne?
Kai, wai ban gane ba. Matarka ce ko matata ce? Eh? Na aure ta kuma na sake ta. Sai me? Kai ka biya min sadakin ko kuma kai ne ka bani kuɗi na haɗa kayan lefen? Ka takura mu.
Faruk, ka faɗa min, me hikiman wannan sakin da ka yi? Ni fa yanzu na fara tunanin kaman a zauce kake.
A'a, tauna tsakuwa ne.
Ai kuwa ƙoranka za su zube. Bakinka zai jini, don ko wannan karan ka tauna tsakuwa mai ƙarfi. Faruk, you made a big mistake wallahi.
Kana tafiya da mota ne, ina kuma za ka kai mu? Ka juyo da mota mu koma gida, ina za mu je kuma ya riga da ya sake ta.
Ki haƙuri mu ƙarasa gidan dan Allah.
Kamar yaya? Ai wallahi wallahi ya zama dole ku juya. Wai kuna nufin za mu ɗauki Balaraba ne mu kai Faruk gidansa a yanzu?
Haba Laila, saki ɗaya kawai yayi mata, ki bari mu kai ta tukunnan sannan a kira a zo a sasanta.
Ijan, wallahi wallahi babu inda za a kai masa Balaraba. Kamar yaya a je a bashi haƙuri, laifi aka mishi da za a bashi haƙuri? Ai aka bashi haƙuri ma an ja mata kaskanci kenan. Malam, ka juyo da motar nan da Allah da Annabi mu koma gida mu kai yarinya gida a'a.
Kina ji Laila, wallahi tallahi wannan abin da ya faru, mu ma ba mu taɓa tunanin Faruk zai iya aikata wannan abun ba sai da muka girgiza.
Tabɗijan. Ni fa wallahi tallahi wannan abun ko mai hankali ma ba zai aikata shi ba. Ni fa wallahi ban ma yadda kan Faruk ɗin nan ɗaya ba.
Da hankalinsa kawai Allah ne ya sa masa zuciya wata iri.
Gafara can. Ke za kina da bakin magana? Namiji ya ɗirka miki saki kina da bakin cewa zuciyarsa ɗaya? Wallahi wallahi ko ku juya da motan nan ko kuma ku tsaya ku fafe muku ajiye mu a gurin nan. Ku tsaya ku ajiye mu kuma mu hau da sau idan ma ba ku juya ba ne. Me a ciki to?
Laila, ki bi a hankali mana. Amarya ne za a sa cikin adaidaita sahu?
To Ummu Samira, ya za mu yi kuwa? Su sauke mu hau da sau idan ba za su iya juya da motan ba, saboda wallahi wallahi ba za mu kai Balaraba ba. Ai in ba kai Balaraba gidan bawan Allah nan Faruk ko wallahi wallahi mun ja mata wulakanci da kaskanci fiye da wannan. Ka juya da motan nan da Allah kuka sauke mu a gurin nan a'a.
Haba kai, haba Laila. Wannan wani irin abu ne, ai sai ki hallaka mu.
Wallahi wallahi ko ku juya da motan nan ko kuma ku tsaya ku fafe muku ajiye mu a gurin nan.
Kebi.
Yes.
Juya mu mai da Balaraba gida. Shi kuma idan muka gama duk inda yake za mu je mu nemo shi.
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Saboda ba mu san muka kai ta abin da zai faru ba.
Ha! Lafiya kuna Kabiru yana juya motar nan?
Ni ma ai abin da nake tunani kenan. Ha! Amma dai bari in kira Tija.
Gaskiya ka kira mace, me ke faruwa?
Bari in kira, bari in nemo lambar sa. Hello TJ. Eh, ya na ga kun juya ne wai? Matsala? Kaga kuma ya kashe wayar.
Subhanallahi. Na ji kana ambatan matsala.
Eh, wai dai kawai mu biyo su a baya.
Inna lillahi, Allah ya sa dai lafiya.
To amin ya Allah, taka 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 mu je mu taka.
Na ce maka na riga na san me na yi. Na san me na yi. Tauna tsakuwa na yi saboda aya ma ta ji tsoro, kuma gargaɗi ne su fahimci ni ba kan wallasa ba ne. Kuma duk wanda ya try ina kai, duk wanda ya ɗaga mini yatsa, to wallahi sai na karya ta. Sai na karya ta saboda ni muddin aka ce min wai idan na isa na yi abu. Na isa na yi abu ko, to wallahi sai na yi. Muddin ana faɗa min dole sai na yi. Don't ever fucking dare me.
Faruk, Faruk, you are sick. Wallahi akwai babban cuta a ƙirjinka.
Ka san me Hussein, tuka motar nan mu tafi.
Ai ni yanzu I'm totally confused ma. Ban san ma ina za mu je ba.
Ba ni mukullin to, ba ni na
Saboda ni ne mahaukaci in baka moto ka tuka mu, ka je kai gaba da gaba da trailer kashe mu ko? La ilaha illallah.
Kaga Kabir, dan Allah mai sauri mu tafi, dan ba na son haɗa ido da babansu Balaraba.
Ni kaina ba zan iya haɗa ido da shi ba, mutumin kirki ne, kunya nake ji.
Kawai ka san me za mu yanzu? Mu tafi duk inda ɗan iskan nan yake, mu je mu nemo shi.
Kana ga hakan shine abin yi?
Shine kawai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, yau na shiga uku, Umma, na haɗu da jarabawa. Wayyo Allah na.
Balaraba, ki faɗa mun Faruk ɗin mutuwa yayi ko kuma yayi haɗari ne?
Babu abin da ya same shi, yaya. Idan ma akwai abin da ya same shi, to tabbas hauka cewa yayi.
Wani irin hauka?
Sakin ta yayi, yaya, wallahi muna tafiya akan hanya akan abin da bai taka kara ya karya ba ya sake ta, dukkan mu mun ji kuma mun shaida.
Ki daina kuka don Allah, Balaraba. Wallahi ba ina mijin da zai saka ki kuka ba. Wannan mutumin bai ma dace da ke ba wallahi. Allah ya raba ki da shi, Allah kuma ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin saki kuke magana ne? Anya! Ana hanyar kai maka mata gida? Ko gidan ba a kai ba a ce ka sake ta? Me ke faruwa haka?
Yaya zanyo in baki ni ma na san ba na.
Abin ka ku ɗaurin kai.
Gaskiya wannan maganan ba tamu bace. Ya kamata a yi maza a kira malam.
Samira, ki faɗa min gaskiya. Da ki kaɗai ne, da ki kaɗai za ki faɗa min magana in yadda. Me Balaraban ta masa haka ya sake ta?
Ni ma abin ya dame ni. Kaman da laifinta, kaman kuma babu laifinta. Kai, wallahi Balaraba ba ta da laifin komai, ba ita ce silan wannan sakin ba.
Gaskiya kam ina ga abin da ya fi kenan tun kafin dare ya mana. Tunda ban san gidan ba kuma ke ma baki san gidan ba.
A'a, ba za a yi haka ba. Kira ta a waya mana.
Mun kira har mun gaji duk ba a ɗauka ba.
A'a, to ai kuma kun san yanzu amarya tana cikin hidima. Kenta ai sai ku nemi ƙawarta, ƙawarku wadda kuka san tana kusa da ita, sai ku kira ta mana.
Mun kira har mun gaji duk ba wanda ya ɗauka. Ko dai zan kira Zaituna ne? Kan kira kowa. Gaskiya Balaraba bata kyauta ba, ban taɓa tunanin wannan abin daga gare ta ba. Ba halinta ba ne, kila akwai dalilin sa bata ɗauka wayar ba. Kin ga kawai tashi mata fatan kafin dare ya mana. Shikenan. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yau ba komai. Allah ya kiyaye hanya. Ai Kaduna ne. To yanzu nan za ku sauka. Ai Kano da Kaduna babu nisa.
Mun gode.
Kai. Allah, Allah ya Ubangiji, Allah ka kasuwar babban. Yanzu irin waɗannan matan suna zuwa muna barin su suna tafiya ba za mu aure su, ai rashin kuɗi ne.
Ka fi giwa nawa.
Ake ciki.
Bari tura ma 5,000.
Kira wani kafi giwa jibi jikin ka.
A to ai stilanka kenan kafi giwa nawa.
Wannan ana neman saniya ma a kana mata jini. Ai a ɗiba ce.
Ka tsara komai.
Ya ake ciki.
Nambar.
To ba matsala. Tura musu?
Eh.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambasado ne na kamfanin data na Cash Pay Soap. Don Allah ku tafa masa.
Ambasado, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau. Na zo ne a matsayin ambasado na kamfanin datan Ni ne CEO na Kashful Ali.
Cash Pay Sub.
A matsayina na ambasadon ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya.
Cash Pay Sub,
Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal.
yadda Cash Pay Sub
Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da Cash Pay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali, ba kamar yadda aka saba ba.
Sub Yadda Cash Pay Sub
ba ta cajin naira ɗaya ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Cash Pay Sub,
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana.
Cash Pay Sub.
Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin ya kuma ki ci moriyarsa.
Cash Pay Sub
Bayan kin yi rijista na sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane.
Cash Pay Sub,
Daga nan sai su buɗe Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Cash Pay Sub.
Wow, Daddy, ai wannan kamar mun baro gida ne mun zo gida.
Eh, haka tsarin A and U Apartment yake. Gida ne a nesa da gida.
Amaryata, to ya kika ga wajen?
Wow, this is too big. To kuma ɗakuna nawa ne a nan?
Ɗakuna guda biyar ne. Akwai ɗaki a nan gurin bayan wannan falon. Sannan a baya akwai boys quarter guda ɗaya inda mai gadi zai riƙa zama. A hawa na farko akwai falo guda ɗaya da ɗakuna guda biyu.
Wannan dalilin ne yasa na ce bari in ɗauko ki in gudu da ke nan wajen, saboda tun da aka yi bikin nan namu yan ziyara da maƙota sun isa ban mu saka tamwala. Ni da ke shi sa ce gwandan ɗauko amarya ta an kata iya new apartment mi party.
To ai wannan sai na ɗauka yau ne zan fara amarcin nawa.
Sannan a hawa na biyu akwai master bedroom da balcony. Daga nan gefen kuma ga kicin can, za ku iya zuwa ku dafa mana duk abin da kuke so ku dafa mana.
Wuta 24 hours, sannan ke mai social media wifi ɗinsu shi ma 24 hours ne baya ɗaukewa. Ban san wani apartment da ya kai a new apartment a faɗin jihar Kano ba.
Na ce ba, amma dai za mu ƙara kwanaki akan kwanakin da muka ɗauko ko?
Eh, ba matsala. Amma dai yanzu ku shirya ku fara yi mana abin da ya kamata ku mana.
To ya batun security kuma?
110% security. A new apartment wata sabuwar duniya ce da aka gina aka ƙawata a cikin jihar Kano.
Masha Allah, ai na gani.
Yayin da kuka shirya zuwa Kano daga ko'ina kuke, mun tanadar muku masauki da babu irinsa. A&U Apartment sun shirya dukkan irin yanayin da za ku zo. Hutu ne tare da iyalanku. Wani babban mutum ne zai gana da jama'arsa, naɗin sarauta ne da dai sauransu. Ku neme mu domin samun lafiyayyen masauki ku da jama'arku. Muna nan a unguwar Daurawa, layin Barista Aliyu Umar, A&U Apartment. Sai kun zo.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kin ji daɗi dai ko?
Na ji daɗi kamar ya, ban fahimta ba.
Da kika kashe mata aure mana, munafukar banza muguwa. Wallahi Laila, da gangan kuka yi, dama na jima da gane haka, ba ku san auren nan. Da ke da uwarki kuka haɗa baki kuka ƙulla duk makircin nan.
Amma Hannatu, kina da lafiya kuwa? Duk abin da ya faru kin ji da kunnenki. Kuma ko da za a ga laifin Laila, sai dai a ga wautarta da ta biye masa. Kuma ko mai Laila ta ce masa, ai bai kamata a ce ya saki Balaraba a yau ba.
Ai ta san halinsa, wallahi da gangar ta harzuka shi.
Umma, wallahi ban taɓa tunanin wannan abin zai faru ba. Haba, ta yaya za in kawo a raina cewa Faruk zai iya sakin Balaraba a yau?
Da Allah a bar maganan nan haka, a kira min abba na, kowa ya tafi.
Amma dai Hannatu baki kyauta ba wallahi. Wai in tambaye ki, me kika ɗauke mu ne?
'Yan baƙin ciki, mahassada. Yaya za ta buɗe baki ta zagi mutum bayan ta san yana da zuciya? Tunda kin kashe auren, sai ki koma gida ko? Ki kira matsiyacin mijin naki mai tsohon babur ya zo ya ɗauke ki ku tafi.
Nan fa gidan ubana ne. Sai na ga dama zan tafi, kuma ina nan tare da Balaraba saboda 'yar uwata ce, ko ban taɓa nufinta da sharri ba wallahi.
Wallahi Laila, da kai yau kada ki sake kiran 'yata 'yar uwarki.
Ai ko wallahi ko kashe ni za a yi sai na kira Balaraba a matsayin 'yar uwata.
Yi min shiru, kama hanya ki wuce ɗaki. Kuma ina so in gaya miki, daga yau ki fita daga sabgar Balaraba, na gaya miki. Wuce.
Allah ya kyauta.
Za ka rage cin abinci.
Ko so kake yunwa ya kashe ni?
Ba ka jin abin da ka aikata yana damun ka?
Dar ba na ji wallahi. Za ta dawo fa, yana ta da hankalin wallahi dawowa za ta.
Gaskiya dai baka san ciwon kanka ba, Faruk. Banza kawai, mara hankali mai kwakwalwar kifi.
Ni kake zagi, Tije?
Na zage ka. Who are you, by the way? Wallahi ka ci sa'a. Da a ce kai wani ƙanina ne ko ɗana, wallahi idan na fara tattaka ka ko motsawa ba za ka yi ba.
Kai ci mana, auren nan naka ne ko nawa?
Idan ka san ba za ka mutunta mu ba, me yasa ka gayyace mu? Me yasa ka wakilta mu a wurin sha'anin aurenka? Me yasa za ka tura mu mu ɗauko ta? Sannan ka zo ka zuba mana da mutunci a inda ake mutunta mu.
Kai TJ, ji mana. Ko kai kanin ubana ne baka isa ka tsaya kaina kana gaya min maganganu ba. Akan me? Kai ba abokina ne kawai, at any time I can cut you off. Sai me?
Then forwards, me amfanin abota da ma irinka? Sha sha sha, a aura maka yarinya, ranar aurenka ana hanya za a kai ta kace ka sake ta saboda baka da hankali.
Faɗa min, nawa ka kashe a hidiman aure na ɗin? Faɗa min yanzu ne sai in biya ka. Me a ciki? Nawa ne?
TJ da Faruk, dole mu gaya ma gaskiya. Abokinmu ne kai, kuma ba zaman munafici muke da kai ba. Dole mu gaya ma gaskiya, abin da kake ba daidai ba ne. Saboda lokacin abin da kake ba daidai ba ne. An gaya ma ba daidai ba ne abin da kai.
Kai ka ɗauke ni ban da hankali ne?
Kana da hankali ne?
Ban san me nake yi ba ne.
Ka san abin da kake yi ne?
Ina da hankalin kaina ba. Na san me nake yi. An gaya muku haka kawai na yi sakin nan ne? Na yi sakin nan ne as a warning. Saboda dangin mata haka suke. In kuka bari suka raina ku shikenan. Ni kuma ba karamar danga ba ce, ka gane ko? So na san me nake yi. Leave me alone.
Danginta kake aure ne ko Balaraba? A cikin su waye maka laifi?
And worst part of it, Balaraba nan ba abin da ta yi. Ita kanta irin wata ta fushi ne yasa ta yi abin da ta yi.
Ƙwarai kuwa, ni a gabana ya sakin fa. Wallahi saboda rikicewa ina tsakiyar titi na taka burki. Ban ma san ina hankali na yake ba. Kun ga, dan Allah mu bar maganan nan, kun ga mutanen duka hankalinsu yana kanmu. Dan Allah mu je waje sai mu ci gaba da maganan nan. Mu ci da Allah ma ci gaba da maganan da ya dace.
A Hussein, da Allah ka.
Yallaɓai, ku yi haƙuri. Manaja ne ya ce wayan tambaye ko ya lafiya.
Ba komai, kakara ba komai.
Ni duk kun sa ma wallahi gabaki ɗaya appetite ɗin nawa ya. Nawa ne kuɗin naka?
Duka bai wuce 40,000.
Me? Gashi. Sauran canjin ka ba sa idawan sa sha wani abu da shi. Kin ban duka.
Wallahi mu idan kai mana taruwa za mu dukan mu maka dukan.
Kaga TJ. Ba uwar mu ɗaya ba ko? Ba uban mu ɗaya ba. Daga yau kar ka sake zuwa inda nake.
To dama menene ranar abotar da kai? Wata uwa kake tsina namu? Shi yasa dukkanin abokananka suka guje ka saboda bakin halinka.
To duk su guje ni mana sai me? Kai talla Allah.
Kai ne sha sha sha. Kaga, so mu
Ah, sai bishi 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 ka faɗi kuma mutane.
Ai motar ma yana hannuna.
Je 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 je, ka san shi yanzu zaka ga ya hau. A shaɓa wani ta sauri sauri da Allah.
Anshi wayar.
Me zan yi da wayar?
Ki kira shi.
Yaya, ni fa bana son a kira mutumin nan. Wallahi bana goyon bayar a kira shi.
Samira, baki san matsalan ba ne. Wallahi wannan abin shirya shi aka yi. Laila da Asabe farin cikinsu shine wannan auren ya lalace.
Na san Laila tana da laifi. Matukar yana son Balaraba, bai kamata ya sake ta ba. Ni fa yaya, ina fa tsoron zaman Balaraba da wannan mutumin.
Faruk yana son Balaraba, kuma ita ma ta tabbatar da hakan cewa yana son ta. Yanzu haka yana can yana nadamar abin da ya aikata.
Umma, na yi mamakin abin da Faruk ya aikata mini. Ban taɓa tsammanin haka daga wajensa ba.
Anshi wayar, ki kira shi.
Gaskiya a jira baba ya dawo tukunna mu ji abin da zai ce.
Laila, dan Allah ki kirawo Ahmad ya zo ya ɗauke ki ku yi tafiya ku gidanku.
Umma, ni dai dan Allah ki ƙyale ni. Gaskiya sai na ga ƙarshen wannan matsala ta Balaraba.
Umma, dan Allah ki batta ta zauna. Akan matsalan nan tasu da ita da Umma Hannatu bai kamata ki batta ta tafi. Kuma yanzu Umma shikenan ba za mu je gidan auren Balaraba ba kenan.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu. Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo. Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazar don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazar.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana, haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kobo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kobo Masalina, tabbataccen inganci.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Kai, a ina ka samu labari?
Wallahi abu wannan ingantaccen labari ne. Ga maganar nan ta fara yau a social media. Abu yanzu ka san zamani yanzu ya canja fa. Zaka iya abu a ɗaki kai kaɗai, amma wata rana kwatsam sai ka gan shi an bayyana shi a bidiyo ko hoto.
A bakiyar rayuwa Balaraba, Balaraba, Balaraba.
Bari ka gani. Ka gani. Gashi nan a feed ɗinsu. Duba ka gani.
Ango ya saki amarya akan hanyar zuwa. Ah! Wai me yake damun yaron nan ne?
To ai ko in dai haka ne, Alhaji, ya kamata a binciki Kwakwalwar Faruk ba daidai take ba.
Ba abin da ya samu kwakwalwarsa, lafiya lau ike. Abin da ya fi maka ma sai ya aikata.
To wai da gaske ne Alhaji, su ɗin ne kuma dai?
Ga su, ga su, ga kirikiri, ga su, ga ana nuna su, ga abubuwa. Wai na suka samu hoton ne ne?
Abba, hoto ai ba zai wahala ba. Hoto ba zai wahala ba, gashi ka duba zaka gani a page ɗinsu aka na social media aka ɗauke.
Eh, gashi.
Ranar bikin su ma aka rarraba shi.
Gashi. Gashi, duba ki gani. Kai. Kira mun shi a waya.
Abba, tare da dukkan wata biyayya Abba, wallahi ina mai tabbatar maka da idan na kira shi ba zai ɗauka ba. Idan kuma ya ɗauka, in banda zagi da cin mutunci ba abin da zai ba zai ma san ba zai ma fahimce ni me nake nufi ba. Amma da zai fi kawai kai zaka kira shi Abba, ko ka kira ɗaya daga cikin abokan shi.
Wai me yake fa me faru ne?
Malam, kuma ake so a ji bayan abin da aka ji yanzu? Laila ce fa ta kira shi fa da mahaukaci, ta zazzage shi, ta ce idan ya isa ya sake ta.
Ko me aka yi? Bai kamata a ce yaron nan ya saki yarinyar nan ranar ɗaurin aurensa, ranar tariyarsa, saki ba. Kuma ke Laila, abin da kika yi ban ji daɗi ba.
Wallahi Abba, ba fa wani abu ne ma ya faru. Kawai na ji suna waya ita da shi, take roƙon shi, ta ce akwai ƙawayenta da suka zo daga Kano. Kuma suna ta sharan Allah a je a ɗauko su. Kawai sai ya fara mata masifa, shi ba za a je a ɗauko su ba, idan lalle tana so a je a ɗauko su ta tura mota daga gidan ubanta a je a ɗauko su. Ni kuma sai na ji zafin magana, sai kamar yana neman ya wulaƙanta mini, ya tozarta mu.
Ai tun na ji yadda aka yi. Kai. Subhanallah, subhanallah. Wannan al'amari ya yi muni, ya yi muni.
Malam, ka wakilta mutane a maida yarinyar nan kawai ɗakinta.
Balaraba ba inda za ta sai Faruk ya zo gidan.
Wannan dai shine abin da ya dace.
Ai dama abin da kuke so ku ji kenan.
Hannatu, da Allah ya isa haka, kar ki ƙara ɓata min rai. Balaraba.
Na'am Abba.
Ki kwantar da hankalinki kuma ki yi haƙuri. Duk abin da kika ga ya same ki akwai sanin Allah.
To Abba.
Insha Allah ba ku. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Kowa ya tafi ya kwanta sai da safe. Kuma ina so ku fahimta, kada kowa ya sake kiran wani a waya akan wannan maganar. Kuma koda daga makota wani zai shigo maganar gulma akan wannan abin, da Allah kar a saurare shi. Saboda mutane yanzu sharri suke nema ba alheri ba. Da Allah. Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Wallahi Abba, ni ban zaci za su mai da ita ba wallahi. Ai tunda dai saki ɗaya ne kawai, ai gani nake ai ba komai ba ne, fushi na ma ya riga ya huce, sai in mai da ita.
Ka ji abin da yake faɗa ko? Ka ji shi ba?
Ina jin sa. Shirme. Ka gaima mutane wannan katubarar da wulakanci, ka ce kuma za su ɗauko su dama da mata gida.
Saboda Allah ba.
Saboda kai ga kai isasshe ko?
Abba, wallahi wallahi ba ku ji irin maganganun da wannan yar ta ta dinga faɗa min ba ne. Duk ita ta tunzura ni wallahi. Gabaki ɗaya wasu irin kalamu ta raina ni, so take tuna mu ta fin ɗanyen kai. Bata san ɗanyen kan nan ba ne, bata san haukan da nake da shi ba wallahi.
Kai! Listen to me. Idiot. Kawai ka je ka aika ta abu ɗanyen kai irin naka na hauka na shirme, duk gashi nan ya bi ko ina a kafafen sada zumunta, social media, ana zancen. Kana ɓata mana suna, kana abin nan, kai a tunaninka ka ce wa kai daidai kai. Me daidai a cikin wannan shirma? Da rashin hankali.
Ai na gaya maka Alhaji, wannan da kake gani ba za a taɓa daidaitawa da shi ba.
Kai isasshe ko? Su ba su isa ba. Kai ɗan gata, su ba kowa ba ko? Baiwa ce ita? Da za ka tashi ta inda ka fita ba ta nan kake sauka ba, kana gaya mata magana? Ko ɗaura maka ita akai? Magana ce fa ake ta magana, za ku zauna magana soyayya, magana aure fi sabilillahi. Amma look at you, look at what you have done.
Abba, kar ku damu kanku wallahi, ai za ta dawo.
Tana sona kuma ta san ni ma na son ta. Ai ba laifinta ba ne, laifin wannan yar ta ce.
Kai, ka ga wannan maganganun da kake yi? Wallahi ɓata min rai suke yi. Ya za a yi ka hukunta yarinya da laifin 'yar uwarta har ka sake ta kawai saboda kun yi sa'insa da danginta?
Ai wallahi.
To buga maka wannan sandan a fuska wallahi.
Shi yayi daidai da kai. A'a.
Ai haƙuri Abba.
Kana son matarka?
Ina son ta.
Kana son zama da ita?
Ina so.
Zan kira babanta a daren nan ko kuma zuwa gobe zan ba shi haƙuri. Idan Allah ya sa an ci nasara ya haƙura, gobe za ka je gidan da kanka ku tattauna da shi ka sake ba shi haƙuri. Kai ƙoƙari a ɗauko matar a da maka da ita.
Wanda ya kamata a yi kenan, Alhaji.
But you have done the worst thing that I have never expected from you.
Amma TJ ka raina ni wallahi.
Da Allah malam gani.
Wallahi ka raina ni. Ta ya za in ma miss call har kusan biyar?
Wallahi na shidan ma da na ɗauka sa'a kai. Banda Hajiya ta ce na ɗauka, wallahi ba zan ɗauka ba.
To ai ni wallahi kunyar Hajiya ne yasa ban shiga har ciki na dinga kwankwasa ma ƙofa ba wallahi.
Da Allah malam, me ya kawo ka gidanmu?
Ka shirya ka zo ka raka ni.
An shirya ina?
Kai ka sani.
Ni ba abin da na sani, ka gaya min me.
Za mu je gidan su Balaraba ne.
Wa ya gayyace ka?
Abba ya yi magana da mahaifinta da safen nan. Ya amince a je a zauna in ya so a gyara kuskuren da aka samu.
To kawai ka je, ni ba inda zan je gaskiya.
Haba TJ, ya ne? Ai tun da ka ga na aje girman na aje faɗin rai ɗin da zo ina nema ka raka ni, ai ka san kana da muhimmanci ne a wajena ko? Duk cikin abokanai na ka san kai kaɗai na yadda da zai iya magana da yawun baki na a wajen. Haba mana TJ. Ka je ka shirya kawai da Allah, komai ya wuce, ka zo mu.
Yanzu ka ajiye faɗin ran kenan, ka yadda ba shegen ba ne kai kenan.
Ni irin rainin hankalin nan ne ba na so. Ba komai, ka je ka shirya mu tafi TJ, ba komai.
To shine magana kawai.
Kuma kai sauri da Allah.
Baka kai shege ba, yaushe za ka zo kana.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi Da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data, wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit, wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
A lokacin yaƙin neman zaɓe, kowane ɗan takara yana kirarin cewa domin talaka yake yi.
Wasu ma ko a fosta sai kaga ana rubuta musu jagoran talakawa.
Kafin ka kira kanka jagoran talaka, ya kamata ka san wane ne talaka, kuma ta yaya ake taimakon sa.
Idan baka san wannan ba, ka tambayi gwamna Uba Sani.
Talakawa suna tare da Uba Sani. Uba Sani yana tare da talakawa.
Talakawa sun san Uba Sani. Uba Sani ya san talakawa.
Talakawa sun zaɓi Uba Sani. Uba Sani yana sakawa talakawa.
Mafiya yawan talakawa ba a birni suke ba, kuma sun dogara ne da noma.
Hatta mutanen birni sun dogara ne da abincin da mutanen ƙauye suke noma saboda muhimmancin noma.
Uba Sani ya san haka, wannan ya sa ya mai da hankali wajen wadata manoma da taki.
Gwamna Uba Sani ya yi rabon taki irin wanda ba taɓa yin shi ba a faɗin jihar Kaduna, kai da ma kowace jiha a faɗin arewacin Najeriya.
Zakaran gwajin dafin gwamnoni Uba Sani ya raba taki kimanin tirela 500 ga manoman jihar Kaduna.
Kyauta, kyauta.
Kyauta, kyauta. Sama da manoma 100,000 ne suka amfana da wannan taki.
To gashi kuma yanzu ya zama gwamnan raya karkara da birane.
Musamman noman rani ya ba mu taki daga rani, muna ce masa mun gode. Gashi nan yau kuma an kira mu domin mu daɗa waɗannan ayyuka, muna ce masa mun gode.
Noma ya bunƙasa, amfanin gona ya ruɓanya daga yadda aka saba samu. Manoma sun wadata, da gwamna Uba Sani da manoma kowa yana farin ciki.
Wanda ke babu abin da za a ce ma gwamna da gwamnatin shi sai dai mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan gwamna na bawan Allah ne, mai son ci gaban jihar Kaduna ne. In Allah ya so ya Kamar yadda muka taru haka za mu taru nan da shekara 2 mu ƙara mashi murna na sake komawar shi in Allah ya yarda.
Shugaba mai kishin talaka na gaske shi ya fi sanin ɓangarorin da talakawa suke buƙatan a kawo musu ɗauki.
Ya raba taraktoci da sauran injinan aikin gona wa manoma masu tarin yawa.
Manoma a jihar Kaduna sun yi babban kamu.
Suna alfahari da yacce suka yi dacen gwamna.
Sani NKB, kun gamu da arziki, mata ke da gidan biki, an haɗa taron arziki, suka ce in dai suna nan gwamna baka tozarta ba.
Gwamna ba mu da korafi. Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spicy ne suka ɗauki nauyi.
Wato na ƙi shigowa da mata ne cikin wannan maganar saboda mu ƙarƙara komai a tsakaninmu, kuma duk hukuncin da muka yanke ya zauna. Faruk, me yasa kai sakin nan jiya? Duk da dai na ji maganar nan daga bakin Samira da Laila da ita kanta Balaraba, amma yana da kyau kai ma in ji daga bakinka, me yasa kai saki?
Abba, Abba, na sani wallahi, na yi kuskure kuma na yi laifi. Sa'in sa ne muka samu da ita Laila.
Yayar mu Laila, yayar mu.
Yes, Abba, yaya Laila. To sai rai ya ɓaci, na hau dokin zuciya har na furta sakin.
To saboda kawai ka yi fushi sai ka furta wannan babbar kalmar, ka hau dokin zuciya, ka furta kalmar da take farraƙa masoya, ta watsa gida, ta raba masoya, ta sa ɓacin rai a cikin zuciya, ta kawar da farin ciki, ta ƙona zukata.
Baba, a yi haƙuri.
Ai na kira shi ne a matsayina na uba saboda in ji me dalilinsa, domin na fuskanci yana ɗauke da wani mummunan al'amari, domin muddin bai rage ba to ba ma fa saki ba, wataran zai iya aikata kisan kai.
A haba Abba, Allah ya kiyaye. A haba.
Faruk, ina so ka sani duk mutumin da yake da saurin fushi kuma baya iya tanƙwara zuciyarsa, to wallahi ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Haba Faruk, hala baka karanta hadisin ne na shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da wani mutum ya zo gare shi ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi, kai min nasiha.
Na san hadisin.
Da shi nake ba da kai ba.
Sai an tuna mini Abba.
To ka saurara ka ji ni. Akwai hadisin Aba Hurairah radiyallahu anhu wanda ya ba mu labari wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullahi, kai min nasiha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, kada kai fushi. Sai kuma tambayarsa, ya Rasulullahi, yi min nasiha. Ma'ana yana ganin kamar kalmar bata isa ba. Sai manzon Allah ya kuma ce masa, kada kai fushi. Ya kuma maimaita masa har sai da suka yi haka sau uku. Kaga da wannan kalmar kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa nasiha kuma ta wadatar. Wato shi fushi da kake gani Malam Faruk, ba fa abin da ba zai iya haddasawa ba. Zai iya haddasa yaƙi tsakanin al'umma ya kuma jawo asarar rayuka, wanda da an yi haƙuri da hakan ba za ta faru ba. Akwai mutanen da Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, a cikin surar nan ta Ali Imrana, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, bismillahir rahmanir rahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina. In ka kalli ma'anar ayan nan, tana magana ne akan ku yi gaggawa zuwa neman gafarar Ubangijinku da kuma aljanna wanda Allah ya yi ta. Wato Allah yana misalta mana aljanna wadda ya ce wa jannatin ardu has samawati wal ard, wato faɗinta ko girmanta kamar girman sammai da ƙasai ne, wanda Allah ya ce ya yi tattalinta ne ga masu taƙawa, ma'ana masu tsoron Allah.
Allahu akbar.
Su waye masu taƙawa, Malam Faruku? Kaga Allah ya gaya mana su, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina.
Allahu
Allahu akbar.
Wato ayat tana magana ne akan masu ciyarwa a yayin sauƙi ko cikin tsanani, sannan masu haɗiye fushi idan an ɓata musu, sannan masu yi wa mutane afuwa. To shin kai kana cikinsu? Kana cikin masu haɗiye fushi, masu ciyarwa cikin sauƙi, sannan kana cikin masu kamewa idan an ɓata musu, masu yi wa mutane afuwa?
Baba, sai dai yau ɗaya darasi yau, amma magana ta gaskiya sai a hankali.
Insha Allah zan gyara ba.
Bari in gaya maka, ka guji saurin fushi, Faruk. Wallahi idan baka zama daga cikin mutanen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani ba, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nanata mana a cikin hadisi ba, za ka zama cikin mutanen da za su kasance cikin ɓacin rai da tashin hankali da kuma kullum suna zaune cikin rashin lafiya saboda yawan fushi.
Kullum a cikinsa yake, baba.
To me ake da fushi? Ai fushi wani yanki ne na hauka. To yanzu ka mayar da Balaraba kenan?
Eh, na mayar da ita, baba. A yafe mini.
Shikenan. Ba komai. Zan kira ta sai ku tafi tare. Babu buƙatan ma sai wata ta raka ta. Sai ka ɗau matarka ku tafi. Allah ya sawaƙe.
Mun gode, baba, Allah ya saka da alkhairi.
Sai ku je waje ku jira za ta fito sai ku tafi tare.
To, baba, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Amma magana ta gaskiya, Faruk ya yi sa'an gidan surukai na gari. Amma yana son ya yi wasa da damansa.
Allah dai ya sa iya ƙarshen matsalar kenan kawai.
Bai ba wani. Allah kai fa kawai ce na yi fa kawai ka raka ni. Ka zo ka taya ni yayyafa ruwa akan wutar da na kunna. Amma sai wani kushe ne kake yi? Kana ta wani kushe ne, kana ta wani kasa ni a wajen.
To biye ma zan yi. So kake ne shiru na kare ka a gabansa, kai ga ɗan iya ko?
To ai idan ba za ka faɗa alkhairi ba ai sai ka yi shiru. Haka aka ce.
Wallahi ba wanda ya isa ya sa ni shiru. Kai ɗin banza ka isa.
Allah ya sa ka yi Ni da ma ban zo da kai ba wallahi.
In yi shiru.
To ga ta nan.
To baba.
Adalla.
Bismillah.
Gaida Alhaji ko?
Eh, zai ji baba. Eh.
Uwar ‘ya'yana Balaraba, A fakiyar rayuwa Balaraba.
Yawwa.
Balaraba.
Ba komai.
Sai an ji baba.
Balaraba, Balaraba. Balaraba. Wayo. Balaraba. Wayo. Balaraba. Ina ta kuka baki. Balaraba. Ina ta kuka baki. Balaraba.
Ci gaba da haƙuri dai.
Wani Umma, dan Allah ni ba na haƙuri ne, duk in an tashi magana sai a dinga cewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti Laila, sun tafi fa.
Su waye?
Su Balaraba yanzu sun tafi.
Sun tafi da Balaraba?
Da ita da Faruku mijinta, gidan mijinta mana.
Umma.
Na'am.
Tafiya zan yi.
Ina za ki je?
Gidan Balaraba.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Saraki. Ina mai gabatar muku da katafaren shagonmu, wato Asad Herbal Supplement and Spa.
Shagon da babu kamar sa wajen samun muku magunguna na matsalolinku, musamman ga maza. Mun tanadar muku magunguna kamar Diman domin magance matsalolin rauni wajen biyan buƙatar iyali. Ginseng Candy Tablet domin mutanen da suka manyanta kuma ba sa gamsar da iyalinsu. Domin magance ciwon suga diabetes, mun tanadar muku Glucofuro domin waraka daga cutar gaba ɗaya. Muna da Men Fertility Tablet domin magance matsalar haihuwa ga maza. Muna da Golden Seeds da System domin magance cutar infection da matsalolin da suka shafi koda. Muna tallata muku magani na musamman, wato mai gayya mai aiki Digiri Combo, wanda kamfanin Asad Herbal Supplement ya samar domin raba ma'aurata da kowane irin nau'i da sanyi ya haifar.
Hausawa sun ce mace sai da gyara. Ina waɗanda suke fama da ƙiba, sun sha magunguna kala-kala bai yi musu ba. Ina waɗanda suke fama da rama, suna so su ga sun haɓaka sun yi ƙiba. Ina waɗanda suke so su ga sun gyara shape ɗinsu, su ga sun yi mama, sun yi duk abin da suke so, to ku garzayo Asad Herbal Supplement. Kamar yadda kuka gani, muna aikin gyaran jiki. Muna wankin fuska, wato facial, sannan muna manicure, wato wankin hannu, sannan muna pedicure, muna wanke ƙafa kenan. Duk yadda fatar ka ta lalace, idan ka zo Asad Herbal Supplement za mu gyara maka ita. Muna cire ƙurajen fuska da duk wani datti na fuska. Muna yin massage, mun tanadi kayan aikinmu na zamani wanda suke gyara jiki wanda ba za ku same shi a wani guri ba. Ga mutanen da suke cikin birnin Kano, muna home service.
Asad Herbal Supplement bata tsaya iya tallata muku magunguna ba, tana ƙara tallata muku ingantaccen mashin ɗin da yake magance matsala na ƙanƙancewa na al'aura. Ga masu buƙatarsa a duk inda mutum yake, mukan iya aika mutum sako.
Muna nan a garin Kano, Zoo Road Total, opposite Gidaje Plaza, sannan muna aika kaya a duk inda kake.